Assalamu alaikum wa rahmatullah. Za ku saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. A yi sauraro lafiya.
مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana yammacin ranar Asabar ce da ta daidai da 23 ga watan Zulhijja, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1432, daidai da 19 ga watan Nuwamba shekara ta 2011. Wannan shine ƙasar na bakwai daga cikin jeren giyar karatuttukan littafin Sahihu Muslim, wallafar al-Imamu Abul Hussein Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi, Allah Maɗaukakin sarki gafarta mishi. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, mun yi karatu har zuwa ga matakin farko na shimfiɗar littafin da al'imamu Muslim ya yi. Wato shi littafin Sahihu Muslim, in ka so za ka iya kasafta shi kashi uku in ka dube shi ta nahiyar yadda ya tsara abubuwan da ke ciki. Abu na farko ka kira shi ainihin at-tamhid, abu na biyu ka kira shi al-muqaddima, abu na uku ka kira shi sulbul kitab. Abu na farko at-tamhid shine sharar fage, na biyu kuma al-muqaddima wato shimfiɗa, na uku kuma shine sai asalin makasudin da yasa aka share fage aka kuma yi shimfiɗa. Matsayin a ce za a yi ɗaurin aure a ƙofar gida kaza, sai ka ga ainihin an zo an share wuri, to share fage kenan. Duk lokacin da aka ga ana shara irin wannan gagarumar shara wadda za a sanya masu shara guda biyar, guda 10 a lokaci guda, ga alama za a yi wani abu a wurin kenan. Ina fata an gane. To duk lokacin da aka zo ana shimfiɗa tabarmi masu yawa, saɓanin tabarma ƙwaya ɗaya ko ƙwaya biyu da aka saba sanin cewa mai gida ko ainihin dattawa suna zama a kai, to an san cewa akwai wani taro da zai biyo baya gagarumi. Don haka littafin yana ɗauke da ainihin sharar fage, ma'ana daga inda muka karanta tun daga farko har zuwa inda muka tsaya a karatun da ya gabata, al'imamu Muslim ya faɗi maƙsudin da ya sa shi rubuta wannan littafi da kuma irin salon da ya ɗauka wajen rubuta littafin. A wannan wuri da za mu fara karatu a yau insha Allahu ta'ala, bayan mun ƙarasa tattauna sharhohi dangane da karatuttukan baya, domin na yo tarkace da tattarawa ta tattauna matsaloli masu yawa waɗanda al'imam Muslim ya gabatar a karatun da ya gabata ƙasar na shida da kuma karatun da ya gabata a ƙasar na biyar, insha Allah ina so zan tattauna mana a yau. To a yau bayan mun gama tattauna waɗannan insha Allah ta'ala, Imam Muslim zai fara bayani dangane da babu wujubin riwayati an thiqat, babin da ke bayani akan wajabcin a ruwaito hadisai daga amintattun mutane, wa tarkil mukazzabin, da kuma barin maƙaryata, wa tahdhiri min al-kadhibi ala rasulillah, da kuma tsoratarwa game da yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kaga wannan ita ce asalin muqaddimar da Imam Muslim zai gabatar, wadda ita kuma muqaddima ce akan jimillar ilimin karɓar riwaya, waɗanda ake karɓe da waɗanda ba a karɓe da gare su. Idan a gama wannan ba da nisa ba, sai ka ji Imam Muslim ya sake cewa babu taghlizil kadhibi ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, babin da ke bayani akan mune na ƙarya, wato ƙarya a bace mai muni kuma a bar a munanar da ita, musamman ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In Imam Muslim ya sake tafiya kaɗan, sai ka ji ya ce babu nahya anil hadisi bi kulli ma sami', babin da ke bayani an hana ka ka karar da duk abin da ka ji, ba duk abin da ka ji kake kararwa ba. Wajibi ne in ka ji wata maganar ko in ka ji wani hadisin, ka ja bakinka kai shiru saboda rashin nagartar cancantar a isar da wannan saƙo. To kun ga waɗannan su ne asalin muqaddima al-Imam Muslim Haka zai ci gaba har ya kai babun nahaya anir riwayati anid du'afa'i wal ihtiyat fi tahammuliha, babin da ke bayani dangane da an hana riwaya daga mutanen da suke masu rauni ne, da kuma yin taka tsantsan wajen yada ainihin wato riwayoyi na mutane masu rauni. Haka dai karatun zai ci gaba insha Allahu ta'ala. To kasantuwar mun yi wannan karatu wanda kamar yadda na bayyana, Imam Muslim ya yi bayanai masu ɗimbin yawa na dalilin da ya sa ya rubuta littafin da salon rubuta littafin. Zan koma cikin ainihin littafin babban malami daga cikin ainihin malaman hadisi na wannan zamani da ke ƙasar Makka, mai suna Sheikh Muhammad ibn Sheikh Al'allama Ali ibn Adam ibn Musa al-Ethiopi, mai suna Qurratu Ayn al-Muhtaj fi sharh muqaddimati sahih al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj. Na fata an gane, kamar yadda na alƙawaranta mana cewa wannan shine sharhi mafi inganci kuma mafi girma wanda ainihin aka yi wa Sahihu Muslim har zuwa yau ɗin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malamin da alkhairi, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara ƙayyaba wannan rayuwa tashi mai cike da albarka. Imam Muslim ya tattauna matsaloli masu ɗimbin yawa a cikin ainihin wato wannan ƙarshen karatu da muka yi har zuwa karatun da ya gabata, wanda sakamakon nan shine za mu biyo baya mu ɗanyi abin da Bahaushe yake kira waiwaye adon tafiya. Matsalar farko da al'imam Muslim ya tattauna a kai ita ce dangane da wasu maganganu waɗanda ya yi, waɗanda waɗannan maganganu a cikinsu sai aka fa'idanci abubuwan da malam ya kira da cewa masailu ta ta'allaku bi kalamin musannif rahimahullahu ta'ala al-mazkur. Ga wasu mas'aloli da suka shafi wasu maganganu da Imam Muslim ya waɗanda suka gabata. Al-mas'alatul ula, mas'alar farko, أن كلامه رحمه الله تعالى يفيد أن رواة الأخبار ونقال الآثار على أربعة أقسام. Masu ruwaito hadisi daga maganganun da Imamu Muslim ya gabatar a baya, muna fahimtar sun kasu kashi huɗu kenan. Al'awwal, kashin farko, as-siqatul mutqinin, as-siqatul mutqinun alladhina yanduru ghalatuhum. Amintattun mutane waɗanda suke ƙwararru ne a cikin ilimin hadisi, waɗanda kaɗan ne za ka iya samun kuskure daga gare su. Fala yujadu fi riwayatihim ikhtilafun shadidun, ba a samun saɓani mai tsanani a cikin riwayoyinsu. Wala takhlitun fahishun, kuma ba a samun cuɗani wanda ya ɓarnata ko kuma ya munana. Fa haula'i, to kaga irin waɗannan mutane, in ba ku manta ba, su ne muka yi ta buga misali irin su Imamu Malik, irin su Shu'ba. Irin waɗannan mutane humul ladina atamada alaihim, da su ne Imamu Muslim ya dogara wajen gina wannan littafi nashi mai girma. Wa bana kitabahu, a kansu ya gina wannan littafi, ala riwayatihim, akan riwayoyinsu. Da irinsu Imam Muslim ya dogara akan riwayoyinsu kuma ya gina wannan littafin nashi. Faja'alaha usulan, sai Imamu Muslim ya sanya riwayoyin malamai irinsu waɗannan, irin su Sufyan ibn Uyayna, irin su Maliku dan Anas al-Asbahi, irin su Shu'ba ibn al-Hajjaj da makamantan waɗannan. To ire-iren su ne Imamu Muslim ya dogara da riwayoyinsu kuma ya gina ainihin wato littafin shi. Wa ja'ala riwayati man ba'dahum tabi'atun laha, sai ya sanya ainihin riwayoyin waɗanda suka biyo bayan su a wajen ƙarfin hadda da nagarta iya karatu, sai ya zama riwayoyinsu na biye da waɗannan. Asani, nau'i na biyu na masu riwaya waɗanda Imamu Muslim ya ambata a baya, Ahlus sidqi was sitr, mutanen kirki waɗanda nagartattun mutane ne kuma suna cikin rufin asiri, ba a kama su ba a tuhumce su da wata ƙarya ko wani mugun abu ba. Wa ha'ula'i humul ladina yadhkuru ahadithahum ala sabilil mutaba'a. To kaga irin waɗannan Imamu Muslim yakan ambaci hadisansu, amma su kuma hadisansu ba da su ya dogara ba. A'a, in ya kwararo hadisan irin waɗancan su Imamu Malik da Shu'uba da makamantansu, to sai kuma ainihin ya rinka mara baya da hadisan ire-iren waɗannan waɗanda su ne nau'i na biyu. Don haka asali madogara Imamu Muslim su ne ire-iren waɗancan na farko. Waɗannan nau'i na biyu yana kawowa ne don ya ƙara wa abin armashi da ƙarfi, wanda ko da babu su to waɗancan na farko sun wadatar. Na fata an gane. Washawahid li riwayati sinfil awwal, sannan in ya ruwaito hadisai daga nau'i na farko, Sai ya rinka kawo waɗannan dan su ƙara zama shaida ga waɗannan riwayoyin na farko. Ina fata an gane. Asalis, mutane nau'i na uku da al'imamu Muslim ya kawo a cikin wannan karatu wanda muka yi a baya, almuttahamuna bi wad'il ahadith, fa haula la yutashaghalu bi riwayatihim asla, ko la yatashaghalu bi riwayatihim asla. Yace sai kuma nau'i na uku su ne waɗanda aka tuhumce su da yi wa annabi ƙarya a cikin hadisai, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Waɗannan irin mutane ba a ɓata lokaci wajen riwayoyinsu asali. Ma'ana Imam Muslim ya ce waɗannan ba zai ɓata lokaci ba, ba abun ma a waiwayi riwayoyinsu ba ne, domin mutumin da ke wa annabi ƙarya, wani alheri ke tattare da ka ci gaba da ruwaito maganganu da gare shi waɗanda yake danganta ga annabi? Babu. Don haka Imam Muslim ba ruwan shi da waɗannan, haka malaman hadisi. Arrabi, nau'i na huɗu, man ghalaba ala hadisihi al-munkar wal ghalat. Sai kuma nau'i na huɗu waɗanda su kuma galibin hadisansu za ka samu ainihin akwai kuskure, akwai kuma nakara, akwai abubuwa waɗanda suke malamai ba sa yadda da su. Wa haula hukumuhum hukumus sinfi salis, waɗannan da su da na uku duk hukuncinsu ɗaya, ba a ɓata lokaci da su balle ainihin a karɓi hadisi a wurinsu. Malam Muhammad Ali Adam, Allah ya saka mishi da alkhairi, ya ce: وهذا المذهب الذي سلكه المصنف رحمه الله تعالى في ترك الرواية عن القسمين الأخيرين هو المذهب الصحيح الذي عليه أكثر المحدثين. Wannan ra'ayin da Imam Muslim ya tafi akai akan shi ne mafi yawancin malaman hadisi suke cewa ana karɓan hadisi ne kadai daga mutanen da suke nagartattu 100%, sai waɗanda ke ƙasa da su. Amma duk waɗanda suka zama maƙaryata ne ko abeban tuhuma ne, ko duk sanda suka ruwaito hadisi hadisin su na saba mutanen kirki, wannan malaman hadisi gaba ɗaya ba sa ainihin kula su. Na fata an gane. A nan ne sai malam ya ishara zuwa ga wasu waƙoƙi wanda ainihin ya rera a cikin wata manzuma tashi mai suna Shafiyatul Ghulal, yake cewa: sun ma'lamanna annar ruwatan qasamu arba'atan, faminhumul muttahamu wa minhum man wahamuhu qad ghalaba لغفلة وسوء حفظ قد ربا، وثالث الأقسام أهل الصدق والحفظ والوهم قليل الطرق، وذا بأهله جرى احتجاج بلا خلاف إذ لنا احتياج، ورابع الأقسام أهل الصدق مع حفظ ووهمه بكثرة يقع، لكنه ليس عليهم يغلب، فاختلفوا فيهم فبعض يذهب للأخذ عنهم كنجل مهدي وابن المبارك إمام النقد، كذاك سفيان وكيع مالا جل المحدثين أيضا قال كمسلم ففي الصحيح قد كفى توضيح أقسام الرواة وشفا. نفات أنغاني. Wannan malami, kamar da na sha gaya muku, ni malami na ne, na yi karatu a hannun shi, kuma wannan littafin nashi na waƙe da ya akan ilimin hadisi da illoli ya karantar da mu shi. Zuwa bare da muka je aikin hajji ya wa littafin sharhi. Alhamdulillah, ina daga cikin waɗanda ya raba wa sharhin hannu da hannu. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Waɗannan maganganun da na karanto na fassara muku da Hausa su ne ainihin ya mayar da su a cikin waƙe a cikin wannan littafi nashi mai suna Shafiyatul Gulal, wato mai ƙosarwa game da ainihin kishi. Kun ji mas'ala ta farko kenan. Yanzu ka fahimci cewa a cikin wannan karatu da muka yi, al'imam Muslim ya kasafta mutane nau'i huɗu. Nau'in farko masu hadda 100%. Nau'i waɗanda ba a cewa fa ba sa kuskure, don babu mutumin da ba a cewa ba ya kuskure sai annabawa, sallallahu alaihi wa alihi. Ko kun fahimta? Wato suna yin kuskure, amma kuskuren su kaɗan ne, kuma kuskuren su baya zama dalilin da za a tura maganganun su. Nau'i na biyu su ne waɗanda ke ƙasa da su. Nau'i na uku da na huɗu su ne waɗanda lalatattu ne saboda ƙarya ko halayen banza, to ba a karɓe a gare su. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? Mas'alar farko kenan. Al-mas'alatu thaniya fil bahthi al-muta'allaq bil munkar. Mas'ala dangane da hadisi munkari da Imam Muslim ya bayyana. Menene hadisi munkari? Hadisi munkari, ina son takaita mana jimillar abin da malam ya tattaro, don malam ya tattaro maganganun malamai masu ɗimbin yawa. Hadisi munkari shine hadisin da aka samu mutumin banza, mai halin banza kenan, kamar maƙaryaci, Ko wanda yake fasikci kamar mazinaci ko mashayin giya ya ruwaito hadisin, kuma ya zama shi kaɗai ya ruwaito hadisin, to malamai sai su cewa hadisin shi munkari, ba za su karɓa ba. Kun ji hanya ta farko da ake samun munkarin hadisi, shine mutumin banza amma ya ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan shi kuma ba a sake samun wani ya ruwaito irin wannan hadisin ba. Hanya ta biyu da ake samun hadisi munkari shine mutumin kirki wanda zaka iya cewa ba a tuhuma shi da ƙarya ko wani fasikanci ko wani zalunci ko wata alfasha, sai dai kuma yana da mantuwa ko yana da rashin hadda ko dai wata illa ta ɗabi'a wadda ta sa baya iya riƙe karatu yadda ya kamata, sai ya ruwaito hadisi kuma shi kaɗai ya ruwaito wannan hadisin, to shi ma malamai ba sa karɓar hadisin shi, kuma in suka tashi sukan cewa hadisin shi munkari. Hanya ta uku ita ce a samu mutumin kirki mai cikakkiyar hadda kamar Imamu Malik ya ruwaito hadisi, sai kuma a samu wani ɗayan irin waɗancan da muka gabatar, ko dai mutumin banza sai ya ruwaito sai ya saba wa mutumin kirki, to sai a ce riwayar mutumin banzar nan ta zama munkar. Kun fahimta? Riwayar mutumin kirkin kuma ta zama sahihiya, ita kuma ta zama ma'aruf. Idan kuwa aka samu mutumin kirki ya ruwaito hadisi kuma mahaddaci kamar Imamu Malik ko Shu'ba ko Sufyan ibn Uyayna ko Sufyan Sauri ko Abdullahi dan Mubarak, sai aka samu wani mutumin kirki ya ruwaito amma ya saba wa wannan da ya fi shi kirki ko ya saba wa tarin waɗanda suka fi shi kirki, to sai a kira riwaya shi shaz. Ita kuma ɗayar da aka karɓa kamar ta Imam Malik sai a kira ta mahafuziya. To in ka fahimci wannan, abu ɗaya ya rage, shine reshen wancan. Idan aka samu mutumin kirki kamar Imam Malik ya ruwaito hadisi, gashi mai hadda cikakkiya, sai kuma aka samu wani mutumin kirkin ya ruwaito irin wannan hadisin amma ba shi da hadda, kamar wa? Kamar Abu Hanifa, kamar wa? Kamar Imamu Hafs mai kira'a, mai riwayar Hafs. A wajen riwayar hadisi ba a karɓan hadisi daga Hafs, amma a kira'a ce yake limami a nan, amma a wajen hadisi malamai ba sa karɓi. To idan da za a samu Imamu Malik wanda yake da hadda da hali nagari ya ruwaito hadisi, sai aka samu al'imamu Abu Hanifa wanda yake mutumin kirki amma ba shi da hadda a hadisi, Abu Hanifa, ko kuma aka samu mutum irin Hafs, mutumin kirki amma ba shi da hadda a hadisi, sai ya ruwaito irin hadisin da Maliku ya ruwaito amma sai ya saba wa Imamu Malik, to shi ma riwayar shi sai a ƙi karɓanta, sai a ce ta zama shazza. Ina fatan kun gane. Idan kun gane wannan, kenan tsayawa domin tantance hadisi munkari da hadisi shaz yana buƙatar sai ka natsu da kyau ƙwarai da gaske, don ba haka ba sai abin ya rikice maka. Amma dai muna magana ne dangane da hadisi munkari. To babbar ka'idar da muke so ka fahimta, ka kwana akan ta, ka tashi akan ta har sadda Allah zai mai da kai malami da zaka je kana binciken zantutukan malamai, ita ce dukkanin hadisin da mutumin banza ya ruwaito shi shi kadai, to wannan hadisi ba a karɓar shi, matsayin shi kuma munkari. Dukkanin hadisin da mutumin banza ya ruwaito ya kuma saba wa mutumin kirki, to wannan hadisin sunan shi munkari, shi ma ba a karɓi. Shikenan, ka riƙe wannan ya ishe ka misali har zuwa lokacin da Allah zai taimake ka, ka je kana bincike kana tattauna irin faɗaɗawa da ainihin malaman hadisi suka yi. Sannan sai ka sani hadisi munkari na ɗaya daga cikin nau'ukan hadisai guda 10 masu rauni waɗanda malamai ba sa karɓi. Ko kun fahimta jama'a? Kuma munkaran hadisai suna nan ainihin da yawa suna yawo a cikin mutane. Misali, riwayar Abu Ja'far Ar-Razi wadda yake cewa daga Anas, Anas ya ce har Annabi ya rasu sallallahu alaihi wa alihi sallama bai gushe ba yana yin alkunuti a sallar asuba. Kaga wannan hadisin Abu Ja'far Ar-Razi shi ya ruwaito shi. Abu Ja'far Ar-Razi mutum ne da'ifi, kuma ya ruwaito wannan hadisi Ya saba wa mutanen kirki da suka ruwaito daga Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi alƙunuti ne wata guda a lokacin da ainihin aka kashe mishi wasu alarammomi mahaddata alƙur'ani. Bayan nan ya bar ainihin yin alƙunuti din. To kaga wannan ita ce asalin riwayar Anas. To cewar Annabi ya yi ainihin alƙunuti a sallar asuba har ya rasu, to wannan kuma bai tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kaɗan. A cikin waccan riwayar ta Anas ba a ƙayyade da sallar asuba ba, an ce salloli biyar: asuba, azhar, la'asar, magariba da isha, kuma yana yi ne a bayyane, jama'a suna cewa amin. A ƙarƙashin wannan kaga wannan riwaya riwaya ce munkara, ina fata an gane. To wannan dai misali ne na ɗan yi mana domin mu fahimta daga cikin abubuwan da suka shafi abubuwan da mutane ke mu'amala da su a kullum. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka, ina fata an gane. To sa'an nan mas'ala ta uku kuma fil bahth fi hukmi ziyadati thiqa, dangane da bincike akan mas'alar idan amintaccen mutum ya ruwaito hadisi, sai kuma aka samu wani amintacce shi ma sai ya ruwaito irin wannan hadisi, kaga su biyu kenan. To amma a cikin wannan riwayar amintacce sai aka samu ƙarin lafazi. Misali, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Kaga wannan ita ce riwayar Imamu Maliku a cikin Muwatta daga al-Imamu Yahya ibn Yahya al-Laifi al-Andalusi, wanda ya ruwaito Muwatta da ita ce muke amfani da ita a wannan nahiyar tamu, wadda ita ce Ibn Abdul Barri ya sharhi, wadda ita ce wadda al-Imam Suyuti ya sharhi, wadda ita ce wadda al-Imam Zarqani da mafi yawancin malaman da suka yi sharhin Muwatta ita suka yi wa sharhi. To kaji at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah. Bai haƙi sai ya ruwaito wannan hadisi ta hanyar wani almajirin Imamu Malik, mutumin kirki, ba wannan ya hayar ba. A tashi riwayar ta bai haƙi sai aka samu attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. Me aka samu ƙari? Yawan lillahi wajen as-salawatu. A asalin riwaya da aka sani tana nan cikin Muwatta ita ce at-tayyibatu salawatu, amma a cikin wannan riwaya ta bai haƙi sai aka samu at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. To ina hukuncin wannan ƙarin wanda daga Imamu Malik aka samu, amma kuma nan ga wannan ya ce Imam Malik ya faɗi at-tayyibatu salawatu lillah, nan kuma Imam Malik ya ce at-tayyibatu lillah, as-salawatu lillah. Ina hukuncin irin wannan ƙarin? Malamai sai suka ce wannan ƙarin za a duba dukkansu mutanen kirki ne asalatan, da wanda ya waito asalin riwayar da wanda ya ta biyu. Amsa eh. Misali, sannan riwayoyin suna karo da juna ne ko suna ƙara sharhin juna? Idan suna ƙara sharhin juna ne, sai malamai suke cewa ana karɓe kai tsaye, sai a karɓa. Mutumin kirki ne yau riwaya, sai wani mutumin kirki ya sake yo irin wannan riwaya, sai ya zama a cikin wannan mutumin kirki na biyu riwaya shi an samu ƙari, kuma ƙarin nan ba karo ike ba, to sai a karɓa. Kamar ainihin misalin da na yi muku a baya, hadisin ainihin tahiya da nuna yatsa da kuma tahiya da nuna yatsa da kaɗawa. Wannan ɗalibi ya ruwaito daga malamin shi cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yushiru bi isba'ihi. Waɗannan kuma suka ruwaito cewa malamin dai ya karantar da su cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yushiru bi isba'ihi wa yuharrikuha. Hadisin duk da ga mutum ɗaya ne, amma wannan ɗalibi ya ce malam ya ce Annabi yana nuna yatsan shi a tahiya, wannan kuma ya ce Annabi yana nunawa kuma yana kaɗawa. To kaga kuma yana kaɗawa ba a samu a waccan riwaya ba. Shin kaɗa yatsa yana kora nunawa? Baya kora nunawa, don sai an nuna ɗin, sai an miƙe ɗin sannan ake kaɗawa.
A ƙarƙashin haka kaga riwaya ta biyu da ta ce yana kuma kaɗawa, ba tana ainihin wato kore riwaya farko ba ce, kuma ga ta daga mutumin arziki ce. Sai ka ɗauki wannan shine misali. Duk sanda aka samu fiƙa, fiƙa kalma ce da take nufin mutumin kirki a halaye, sannan kuma mai hadda ingantacciya. To duk sanda aka samu fiƙa ya ruwaito hadisi, wani fiƙa ya ruwaito irin wannan hadisin amma ya zo da ƙarin lafazi, to sai a karɓa. Idan kuwa fiƙa ya ruwaito hadisi, aka samu wani fiƙa shi ma ya ruwaito wannan hadisin amma ya zo da ƙarin lafazi ko sauyin riwaya wadda take karo da na farko, sai malamai suka ce idan akwai hanyar da za a bi a haɗa waɗannan riwayoyi a aiki da su, babu laifi. Idan kuma babu, to a nan sai a gwada ƙarfi wajen nagarta. Misali, Imamu Malik ya ruwaito hadisi, sai aka samu Abdullahi ibn Mubarak ma ya ruwaito wannan hadisi. Abdullahi ibn Mubarak sai ya zo da lafazin da yake karo da na Imamu Malik, kuma aka rasa yadda za a haɗa su a fitar da ma'anarsu gaba ɗaya. To sai a aje lafazin da Abdullahi ɗan Mubarak ya kawo, sai a ce ya zama shaf, sai a karɓi lafazin da Imamu Malik ya kawo, sai a ce ya zama mahfuz, saboda Imamu Malik ya fi Abdullahi ɗan Mubarak ƙarfin hadda. Ko kun fahimta jama'a? Wannan ita ce hanyar da ake mu'amalantar ziyada a cikin fiqa, ziyada a cikin hadisi ko a cikin lafazi ko a riwaya ko makamantan haka. Malamai daga cikin malaman hadisi ba sa kore duk wani ƙari da ya zo kawai su ce ba za su karɓa ba. A nan ina ishara ne zuwa ga wasu da yawa daga cikin almajiran Malam Muqbil Alwadi'i a wannan ainihin zamani. Wani babban malamin hadisi ne, ya rasu, mutumin ƙasar Yaman ne, ya yi karatu Jami'ar Islamiyya da ke Madina, kuma Malam Nasiruddin Al-Albani na daga cikin malaman shi. To amma a nan sai suka samu saɓanin fahimta. Shi yana ganin cewa ziyadat waɗanda ainihin suke zuwa a cikin riwayoyin hadisai waɗanda malamai na da suka yi inkarin su, to kawai a yanzu ma a ci gaba da inkarin waɗannan ba tare da an yi wani bincike na ɓata lokacin gano yaya za a ɗauke su ba. Amr Abdulmun'im Salim, wani matashin malamin hadisi a ƙasar Masar, shi ma ya ɗauki wannan ra'ayin. Sakamakon haka wannan ra'ayin ba daidai ba ne jama'a. Hanyar da malaman hadisi suke bi ita ce, tun daga na da har na yanzu, ita ce idan ana tare da hadisi sahihi da kowa ya riƙe shi, kamar wannan da na kawo na attahiyatu lillah, idan wata riwaya ta zo, to sai a duba riwayar ta inganta, wannan ƙarin ya inganta, eh, baya saɓawa, eh. To ko da wani malami a da ya tabbatar da cewa bata inganta ba, idan mu yanzu mun bincika ta zo mana ta hanyar da muka tabbatar da ingancinta, sai mu karɓa, don ta iya yiwa shi ta zo mai ne yana da hujjar da ba zai iya karɓe ba.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga bakin Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria rahimahullah, wanda wani bawan Allah ya ɗauki nauyin kawo muku. Ku ci gaba da bibiyar wannan shafi na 'Yar Jarida Rediyo kan TV 'Yar Data domin samun karatuttukan malam, wanda zai ci gaba da zuwa muku da misalin ƙarfe 9 na kowane dare, tare da ni Harith Ishaq Mai Gula da nake gabatarwa. Za a iya ɗaukan nauyin wannan shirin ko ma wani idan aka tuntuɓe mu ta lambar wayar da ke rubuce ko WhatsApp. A madadin jagoran shirin Binta Sa'idu, nake muku fatan mu sake haɗuwa gobe in Allah ya kai mu.